Tone shi, ya fallashe shi. Daman ka'idar Allah ne. Ubangiji ya ce a hasibal ladzina fi qulubihim am hasibal ladzina fi qulubihim maradun alla yukhrij Allahu adghanahum. Tsammanin masu cutar zuci ta munafurci Allah ba zai fallashe su ba ne? Allah ya ce walau nasha'u la arainakahum, in mun ga dama za mu nuna maka kowane munafiki da gidansa. Fala arabtahum bisimahum, amma zaka rinka gane su da alamomin su. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, cikin miyagun maganganun su sai ka rinka gane su. Musulmai ne ba su iya ba, musulunci ne gidadanci, amma arna ƴan uwansu ne, abokansu ne. In kaga suna tada jijiyar wuya suna kare arne ne ya kai wa musulunci hari. In kaga suna lallami kai suna ba da kariya, to arne ne ya kai wa musulunci hari. Amma idan kaga suna tada jijiyar wuya za su yi rashin mutunci, to musulunci ne ya yunkura dan ya tabbatar da gaskiya, to sai su tashi da ƙarfi da taron dangi, suna ganin za su iya dannewa a haka. Da haka muna ƙalubalanta ku, duk wanda yake tutiyar son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ga rawar da ya taka a wannan abu. In ku ba haka ba, ƙarya kuke yi, soye-soyen zukatan ku kuke karewa. Mu da mun tuntuni mun sani. A nan suka zo za su yi mana wata fitsara da rashin kunya a Kano, ba dan jami'an tsaro sun ja musu kunne ba, wai za su yi yawmun rasul, wai za su tara mutum miliyan 1. To yanzu ku tara biliyan mana inda gaske kuke yi. Amma ƙarya suke yi, ko magana kaji tsit wa gulma ta yi ciki. Allah ya shirye ku in kuna da rabon shari'a, amma dai kunyata ku ta bayyana tun a duniya wallahi, kafin a je lahira, tun a duniya. Kuma a cikin ƙananan lokuta Allah yake tona muku asiri, amma ba ku ganewa. Ina masu cika gari da baƙaƙen kaya suna waƙe-waƙe da shiririta, wanda su suka fara asasa wannan sharrin. In suna faɗa da kai su ce ka zagi ma'aiki dan a taya su faɗa da kai. To a yau ga Kirista arni maƙiyin Allah ya fito ya zagi manzo Allah da yaran Hausa ƙarara, kowa ya ji. Amma wancan fanɗararren mutumin na Abuja, wai abin da yake cewa wai shi bai taɓa ji ba Kirista ya zagi annabi, wai sai dai ya ji musulmi ya taɓa zagin annabi Isa. To ka kawo mana musulmin da ya zagi annabi Isa. Saboda mahaukaci ne kai. Aya ta ce ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Allah yayi wa musulmi shaida ce ku kuke son kiristoci, su ba sa son ku. Ku kuka yi imani da duk abin da littafin ku ya ce, to cikin abin da littafin ya ce a imani da shi, annabi Isa baya ciki. Amma su baka zama dan addinin su sai ka zagi annabin mu. Duk zagin da ake yi shi bai taba ji ba. To in ka ji ka ce baka ji ba, Allah ya kurumtar da kai. Kada Allah ya sa ka mutu da kunne, tunda baka jin alheri, sharri kake ji. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce masatumul ba'sa wad-dharra'u waz-zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Mala ya ce nasrullahi allazi wa'adnahu, suna tambayar Allah yaushe ne taimakon da ya musu alƙawarin ne zai zo. Fa ujibu, sai aka amsa musu min qibalillahi, ta ɓangaren Ubangiji. Sai ce ala, ku saurara ku ji, inna nasarallahi qaribun, lallai taimakon Allah kusa yake. Daidai da inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina, jin kan Allah kusa yake da bayi masu kyautai. To a nan malamai suka ce da Allah zai ba su amsa sai da ya amfani da almu'akkidatul lafziyya guda huɗu, kalmomin da kowace ɗaya in aka faɗe ta tana nuna tabbas abu zai faru, amma Allah sai da ya haɗa guda huɗu a wannan ƙaramar jumla, inna nasarallahi qarib. Na farko suka ce ala harfu istifhamin, a harfu tanbihin, ma'ana kalmar jawo hankali. Larabawa in suka ce maka ala, to suna so su gaya maka maganar da gaskiya ce, babu wasa a cikinta, tabbas ce, ba ƙarya bace ba. To kaga ala ɗin kaɗai mu'akkid ne lafazi.
Abu ne mai ƙarfafan magana a furicin baka. To sannan inna, wadda tana daga cikin mu'akkidat al-lafziyya, harfu tawkidin wa nasabin. To sannan nasrullahi jumla ce ismiya. A madadin Allah ya kawo jumla fi'iliya, sai ya kawo jumla ismiya. Jumla ismiya ita ce wacce ta fara da suna, jumla fi'iliya wacce ta fara da aiki. Jumla ismiya wacce ta fara da suna tafi jumla fi'iliya wacce ta fara da aiki ƙarfi a wajen Larabawa. Suka ce da Allah ya so zai ce ala innakum satansaruna ko satunsaruna, lallai ku za a taimake ku. Kaga tunsaruna jumla ce fi'iliya, amma sai bai kawo fi'iliya ba, sai ya kawo jumla ismiya nasra. An gane ko? Inna nasra, lallai taimakon Allah. Sannan kuma na ƙarshe sai idafan nasr ɗin zuwa ga ismul jalala, domin shi abu ana ganin tabbacinsa ne ko rashin tabbacinsa gwargwadon wanda aka jinginawa. Sai aka ce taimakon Allah, dan a nuna maka taimakon ba na wasa ba ne ba, dan taimakon Allah na daban ne, dan shi Allah din na daban ne. Taimakon Allah gaske ne, dan shi Allah din gaske ne. Waɗannan maganganu ko waɗannan kalmomi guda huɗu suna daɗa tabbatar maka da cewa duk rintsi, duk wahala, in dai kana kan gaskiya to Allah yana tare da kai. Karka rudu, karka tsoraci yawan makiya. Kullun kai ka rinka kallon Allah ɗaya da zai taimake ka, tare da shi kaɗai ne, amma ya rinjayi kowa. Idan gabas da yamma, kudu da arewa za su taru don su cutar da kai, in dai Allah ya tsaya maka, wallahi ba wanda ya isa, ba wanda ya isa. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya ce na yi alƙawari ni zan yi nasara da ni da ƴan aike na. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun. Ubangiji ya ce kalmar mu ta alƙawari ta riga ta gabata ga bayin mu manzanni cewa lallai su za mu taimaka. Wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma rundunan mu ita za ta yi galaba. Duk taron dangin da za a yi wa gaskiya, wallahi taron yuyu ne, taron banza. Gaskiya tana nan, ita ce za ta yi nasara. ‘Yan tatsine ne da kiristoci da ‘yan ƙalaƙato da ‘yan muna bara muna karuwa da zindiƙan sufaye, duk su gama haɗa kai, wallahi gaskiya sai ta yi nasara a kansu. Da'awar tauhidi sai ta yi nasara a kansu, kuma ko suna so ko ba ku ta so. Inna nasarallahi qarib, lallai taimakon Allah kusa yake ga waɗanda su tsaye wa gaskiya. Sannan malamai suka ce kalmar qaribu a bisa ga irin wannan siyakin ba a kawo ta a larabci sai muzakkar. Da sai a ce qaribatun, an gane ko? Ba a nan ba, a kwatankwacin faɗin Allah inna rahmatallahi, sai ce qaribun a madadin ya ce qaribatun. To malamai suka ce a irin wannan siyakin ko da lafazi na mausufi muzakkari ne, to ita sifar dole ne ta zama muzakkara, kuma ko da mu'annasi ne haka dole ta zama muzakkara. Ma'ana ba za a ce inna rahmatallahi qaribatun ba, a'a, sai dai a ce qaribun, daidai da inna nasarallahi qaribun, lallai taimakon Allah kusa yake. Malai ce itiyanuhu ana nufin zuwansa, ai fasbiru kama sabaru, abin nufi ku yi haƙuri irin yadda mutanen da annabawa da sahabbansu suka yi haƙuri, tazfaru, za ku samu babban rabo. Sai malai ce wa fihi isharatu ila anna al-murada bil qurbi al qurbu zamani, cikin nan akwai nuni kan cewa kusan da ake nufi kusa na lokaci ake nufi, ma'ana saura kiris taimakon Allah madaukakin sarki zai zo. An gane ko? Shine Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Sai Allah ya ce ne
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Al-mujtama'ul Islami, lallai zamantakewar musulmi, fihi aqwiya'u wa aghniya'u, dole ne a cikin mutane akwai ƙarfafa akwai kuma mawadata, wa du'afa'u kuma akwai raunana, wa fuqara'u kuma akwai talakawa. Da haka dole ne inda musulmai suke rayuwa zaka samu haka, kamar yadda inda kowa ma yake rayuwa akwai haka.
Zaka ga wani yafi wani ƙarfi, wani yafi wani wadata, wani yafi wani matsayi na rayuwa da sauransu. To shine malam yake cewa yahtaju du'afa'u ila al-musa'adati, yaso da dama masu rauni suna bukatuwa zuwa ga taimako min qibalil aqwiya'i, ta ɓangaren masu ƙarfi. Wa yahuffuhumul islamu ala tilka al-musa'adat at-tadawwiyya, kuma musulunci ko da yaushe yana zaburarwa ga masu ƙarfi cewa su rinka taimakawa raunana, ziyadatan alal wajiba, taimako ƙari akan na wajibi. Ma'ana duk da kana ba da zakka, kuma wani lokaci kayi kyauta, wani lokaci kawai in kaga kai ma Allah ya buɗa maka, kai ma sai ka taimaki bayin Allah, sai Allah ya sake ƙaro maka buɗi. Karka ce ai tunda ina zakka ni ba ruwana, lokacin zakata ya wuce, ko kuma ni in ba zakka ba bazan bayar ba. A'a, kai ma ba iyakar buƙatar ka Allah yake baka ba, yakan baka kuma ya ƙara ma abin da baka yi tsammanin samu ba ma. Malai ce allati Arafa qadar urifa qadaruha, zakka wacce ita an riga an san gwargwadonta, wa min ayyi jinsin min almali takunu, kuma an san daga nau'in dukiya da ake fitarwa. Wa ammal musa'ada, ita ko taimako ko shi ko taimako bitadawwi na nafila, fala yuqayyidha an-nasu, nasi bai iyakance me zaka bayar ba. Duk abin da kaga zaka iya bayarwa ka bayar, duk abin da kaga kana da halin bayarwa ka bayar. To shine sahabbai suka zo suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da irin wannan. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa nazalatil ayatu, ita ayar asali ta sauka ne fi Amr bin al-Jamuh, game da wani sahabi wanda ake kira da suna Amr dan Jamuhu. An gane ko? Allah ya kara masa yadda. Yana cikin wanda suka yi shahada a yaƙin Uhud. Idan yanzu ka je Madina, cikin inda ake ziyara akwai makabartar Uhud. Idan ka je zaka ga katan kabari wanda manzo Allah ya haka ya binne sahabbansa mutum 70 a ciki. To waɗansu an yi haka a wasu ramukan an sa mutum ɗaya biyu, a wani wajen mutum uku, a wani wajen kaza. To a ƙarshe wata rana da aka yi ambaliya sai aka yi musu babban rami, aka dawo aka haɗe su a waje ɗaya. Ita ce makabartar Uhud, gefen dutsen Uhud take. Shi wannan Amru ɗan Jamo gurgu ne, bayi da ƙafa, ƙafarsa ɗaya ce. Lokacin da za a fita yaƙin Uhudu, ƴaƴansa sun hana shi fita, kuma mai kuɗi ne. Ƴaƴansa suka hana shi fita, yayi ta rigima da su, yace shi sai ya fita. Sai suka kawo shi ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi ya kira shi yace to kai Allah ya sauƙaƙe maka, dan me zaka ce sai ka fita? Ubangiji ya ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji haraj. Dan makaho bai je yaki ba ba matsala, dan gurgu bai je jihadi ba ba damuwa, ya za ka ce sai ka je? Sai ya ce ya ma'aikin Allah, bukulu suke mun, so suke su riga ni shiga aljanna. Yace ni so nake ita wannan gurguwar in dingisa da ita in riga su. Sai manzo Allah ya kalli yayin ya ce ku yi haƙuri ku bashi. Da Allah ya ce ba matsala in bai fita ba, bai ce kuma in ya ce zai fita ka hana shi ba, ku bashi ya tafi. Ya je shahada, an hada shi kabari da baban Jabiru, Abdullahi ibn Haram, tare aka binne su. To shi wannan Amru dan Jamuh, Imam al-Qurtubi ya ce ayar ta sauka ne asali sakamakon sa, wa kana shaykhan kabiran, ya kasance dattijo ne mai yawan shekaru. Qala ya Rasulullah, sai ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, inna mali kathirun. Ya ma'aikin Allah, kar ka ganni ba ni da kafa ɗaya, kuma ka ganni dattijo, amma tare da haka fa ina da kuɗi. Mai kuɗi ne ni sosai da ma'anar kalma. Ma'ana kaga su sahabbai bayyana kansu suke dan su yi aikin alheri. A irin nan ne ake so ka bugi ƙirji ka ce kai mai kuɗi ne. Za a yi wata sadaka ce, za a gina masallaci ne, a'a za a ɗauki nauyin wasu marayu ne a yi musu kayan sallah ko makamancin haka. To a nan ne ake so tsohuwar ajiya ta fito a fasa asusu. Amma mu ba haka muke yi ba. In kaga ana isa ana buga ƙirji, to an zo za a yi ashararanci. Kila wani sabon makaɗi ya zo ko wata caca ta fito, ba za ka taɓa tsammanin yana da kuɗin ba, sai an cinye shi ko an gudu da kuɗin, sai ya zo ya tagumi. Sai ka ashe wani daman kana da wannan kuɗin. To da haka shi Amru ɗan Jamu ya zo ya ce ni ina da kuɗi ya ma'aikin Allah, fi ma za a tasaddaku, gaya min ɓangarorin da zan bayar da sadaka. Wa ala man unfiqu, gaya mun wanda zan bawa sadakar tawa. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka, yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka me za su kashe kuma wa za a kashewa. Ga dai kuɗin akwai, amma me za a yi da su? To ashe kenan in kana da wayo, ba wai ka samu kuɗi shine burgewa ba, Burgewar in ka same su ta hanyar halal, kuma ka san ta ina zaka kashe su. Wani kan ba ruwansa ta wace hanya ya samu, ba ruwansa ta wace hanya ya kashe. Wani bai damu ba ta kowace hanya ya samu, bai damu ba ta kowace hanya ya kashe, to asara ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar lahira duk wani wanda ka sani zai wuce ta gaban zatin Allah, sai Allah ya tsayar da shi ya masa tambayoyi guda huɗu. Daga ciki wa fi malihi fima anfaqa, fima iktasabahu wa fima anfaqahu. Kwabo da taro naka sai an maka tambaya, ya ka samu, ya ka kashe. To shi yasa tun daga duniya sahabbai suke zuwa su tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya za mu kashe kuɗin mu, ta wace fuska za mu kashe, wa za mu bawa? Bayan an koya musu hanyar da za su bi su nemi kuɗin kuma sun bi sun nema, to kuma suna so su san wace hanya kuma za su bi su kashe. To shine Allah madaukakin sarki ce yas'alunaka, su ne maka tambaya. Malai ce ya Muhammad, suna nufin kai wannan annabi mai daraja. An gane ko? A wani kaulin na Imam Suddi ya ce nazalat hadhihi al-aya qabla fardi zakka, wannan aya ta sauka ne kafin zakka ta sauka. Thumma nasakhat az-zakatu al-mafruḍa, daga baya kuma da zakka ta sauka sai aka shafa aiki da ita. An gane ko? To amma malamai suka ce a'a, wannan ayar daban, zakka kuma daban. Shi yasa ma cikin malamai waɗanda suka faɗi wannan, cikin wanda suka kuskurantar da wannan, akwai al-Imam Ibn Atiyya, ya ce wa wahimal Mahdawi ala Suddi fi hadha fa nasaba ilayhi annahu qala inna al-aya fi az-zakati al-mafruḍa thumma nusika minha al-walidani. Wa qala Ibn Jurayj wa ghayruhu hadha nudubun waz-zakatu ghayru hadha al-infaq. Sai ya ce fa ala hadha la naskha fiha wa hiya mubayyana li masarif sadaqati at-tatawwu'i. Daka ita ayar ba wani magana an shafe ta, ita tana magana ne akan abubuwa da za a yi amma ba na tilas ba, na taɗawu'i, na nafila, ba na farilla ba, ta fuskar hidimar kuɗi. Domin ita ayoyin zakka na farilla sun yi bayani dangane da yadda za a ba da zakka ce ta farilla. To ita kuma wannan aya tana magana ne akan dangane da yadda za a ba da sadaka ko za a ba da kyauta. To shine mala ya ce ma za yunfiquna, ay allazi yunfiqu lahu, suna tambayar ka me za su kashe. Wasailu, mala ya ce mai tambayar Amr ibn al-Jamuh, Amr dan Jamuh ne. Wa kana shaykhan zamalin, ya kasance dattijo ne mai wadata. Fasala annabi amma yunfiqu, sai ya tambayi manzo Allah game da abin da zai kashe na kuɗin sa, wa ala man yunfiqu, kuma wa zai kashewa. Qul, sai Allah ya ce kace da su, ai qul lahum, ce da su, ma anfaqtum min khairin, duk abin da za ku kashe na kuɗi. Kalmar khair abin da ake nufi kuɗi. Sannan malamai suka ce kuɗin ma sai mazajen kuɗi. Kuɗi jigari jigari a larabci ba a kiransa da suna khair, sai kuɗi sun kai kuɗi ake kiransa da suna khair. Shine Allah ya ce wa innahu lihubbil khairi lashadid. Dan adam mai tsananin son manyan kuɗi ne, ko ko mai tsananin son ƙananan kuɗi? Manyan kuɗi. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan, an wajabta muku idan mutuwa ta rici ɗayan ku in ya bar mazajen kuɗi, ba jigari jigarin kuɗi na cin abincin yaransa ba, mazajen kuɗi. Ka san zaka mutu kana da wasu biliyoyi, ya kamata ka ɗan rubuta a ɗan yi wasu sadakoki, a ɗan sanwa wancan, a sanwa wancan, a sanwa wancan, dan kai ma ka ƙara samun lada a wajen Allah. Dan sauran ƴaƴanka ne magada za su wawashe su, kuma ba dole su yi maka sadakar ba. So da dama sai su ce a to baba da yana son sadakar da bai yi da kansa ba, tunda bai ba mu kuɗin mu ne ba ruwan mu. Shi yasa aka ce in kana da irin wannan mazajen kuɗin to ka ɗan rubuta a ɗan san wa wasu, dan kai ma ka je lahira ka daɗa samun lada. To shine Allah madaukakin sarki ya ce kul, ka ce da su, ma anfaqtum min khairi, duk abin da za ku ciyar na mazajen kuɗi. Malai ya ce bayanul lima, kalmar khairin ɗin nan bayani ne na ma da aka ce ma anfaqtum, shamilul lil qalil wal kasiri, zai ɗauki manyan kuɗin, zai ɗauki ƙananan kuɗin. Wa fihi al munfiqu allazi huwa ahadu shiqqai su'ali, munfaqu kenan. Kuma sannan zai ɗauki al munfaq wanda za a ciyar, allazi huwa ahadu shiqqai su'ali, wanda ɗaya ne daga cikin bangarori biyu na tambayar. Wa ajaba anil masrafi, to sannan Ubangiji ya ba da amsa a nan dangane da fuskar da za a kashe kuɗin, allazi huwa shiqqul akhar, wanda kuma shine ɗaya ɓangaren, bi qaulihi da ya ce falil walidaini wal aqrabi, idan za ku fara kashe kuɗi to ku fara da iyayenku.
Duk wata sadaka da zaka kai waje bata kai ba sadakar da mahaifinka ya ci ko ka bashi. Duk wata kyauta da zaka yi a waje bata kai ba kyautar da kai wa mahaifiyarka. In dai dan lada kake so, to sun fi cancantar ka basu, kuma in ka basu sai Allah ya fi baka lada. Ma'ana ka'idar musulunci ba a yadda ba gida yana buƙata a ɗauka ina a kai waje. Wannan ita ce ka'idar musulunci. Kuma musamman wajen nan wanda ya fi kowa haƙƙi a kanka, iyaye. Wannan zai nuna maka cewa ashe kenan dan mutum yana da kuɗi ba dole ne iyayensa su zama suna da me kuɗi ba. Amma abin da ake so, in kana da kuɗi to ka bawa iyayenka kulawa ta musamman. Amma wasu suna ɗaukar to ya za a ce shi alhaji ne babansa kuma talaka? Ya shi daban, babansa daban. Zai yi kana zakka, shi kuma babanka baya zakka. In ka tashi kuma sai ka bashi zakka, ba laifi ba ne ba. Amma ka sani tun a farko kuma ka wadatar da shi daga dukkan abubuwan da yake buƙata, ci da sha da tufafi da komai. Sannan kuma ba laifi ka fitar da zakka kuma ka ɗauki wasu kuɗi masu nauyi kuma ka bashi. To in dai dan lada kake yi, wannan hanyar ita tafi kowace hanya samun lada. Da haka Ubangiji ya ce kul, ka ce da su, ma anfaqtum min khairin, duk wani abu da za ku kashe na kuɗi, falil walidaini, ku fara da iyayenku su biyu, wal aqrabina, sai kuma sauran dangi makusanta. Gwargwadon kusancin mutum zuwa gare ka, gwargwadon yadda yafi haƙƙi na kafi kyautata masa. Idan kana da ƴan uwa, wannan uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, wannan uban ku ɗaya, wannan uwar ku ɗaya, wa za ka fi bawa kyauta a farko? Uwa ɗaya uba ɗaya, dan yafi haƙƙi. Shi ake kira shaƙiƙi. To na biyu kuma sai wa? Sai uwa ɗaya, domin uwa ta fi ƙarfi ita kuma wajen kyautayi. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah, inna Allaha bi kulli shay'in alim. To sannan na uku kuma sannan sai uba ɗaya. To sannan sai ɗan wan uba ko ɗan ƙanin uba. Wannan da shi da babansa da babanka uwa ɗaya uba ɗaya, to ya fi haƙƙi akan wanda da shi da babanka ubansu ɗaya, ko da shi da babanka uwarsu ɗaya. To wannan shine hanyar da mutum zai bi dan ya gano yadda ya kamata ya sadaka ko ya kyauta dan ya fi samun lada. Gwargwadon kusancin mutum da kai, gwargwadon haƙƙin da ya rataya a wuyanka na kafi kyautata masa, kuma musamman idan hakan ya haɗu da buƙata. Shaƙiƙinka ne uwarku ɗaya ubanku ɗaya kuma talaka, amma wannan shaƙiƙinka ne uwarku ɗaya ubanku ɗaya amma shi ba talaka ba ne, to talakan ya fi kusanci ko ya fi cancanta, domin yana da haƙƙi irin na wancan kuma ɗoriya yana da buƙata. To haka haka ake dubawa. Ko kuma wannan uwarku ɗaya ubanku ɗaya amma namiji, wannan uwarku ɗaya ubanku ɗaya amma mace, to macen ta fi namijin saboda rauninta. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar kamar yadda aya ta faɗa, khairus sadaqati ma kana ala zahari ginan wabda'a biman ta'ul. Manzo Allah ya ce fiyayyar sadaka wacce kai ta bayan ka wadata. Musulunci bai dora maka kyautar shiga daka kai kuka ba. Gurasa ka ce falle ɗaya, sai almajiri ya ce allazi wahidin, in ka bashi kai zaka kwana da yunwa, sai ka ce yi haƙuri, ka rarrashe shi da kalma ka cinye gurasar ka. Amma in bi ce, to sai ka ci ɗaya, shi kuma sai ka bashi ɗaya. Ko kuma in ka raba biyu, rabin zai ishe ka, to ci rabin sai ka ba da rabin. To sannan a hakan kuma da ka ci rabin a gida sai aka ce ana buƙata, kuma ga almajiri yana allazi wahidin, sai ka ce yi haƙuri, sai a ci a gida. Wa bada'a biman ta'ulu, ka fara da iyalanka. Domin shi almajiri da kaga ya fito yana gararan ba, iyalin wani ne ya sake shi. Da ya riƙe iyalinsa ya kula da shi, kowa ma ya riƙe nasa, to ba za a ga almajirai akan titi ba. To kai ma yanzu idan ka ɗauka ka ba iyalin wani, to yanzu ka wulakantar da naka iyalin, yanzu ka mai da almajirin wani gida, kai kuma ka fito da me naka. To ina hikima a cikin wannan? Babu hikima a cikin wannan. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce falil walidaini, a fara da iyaye biyu, wal aqrabina, da dangi makusanta, wal yatama, sannan marayu, wal masakin, sannan kuma miskinai, wa ibn sabili, sai kuma dan tafarki. Malai ce aihum aula bihi, ana nufin waɗannan duk su suka fi cancanta da a ba su sadaka ta kyauta, ba sadaka ta zakka ba. In ta zakka ce an faɗe su a suratul Tauba, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharibina fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Idan kaga zubin a can da zubin a nan, zaka ga akwai bambanci. A can babu magana iyaye, kawai an ce lil fuqara'i wal masakin har zuwa ƙarshe. Anan ku sai aka ce falil walidaini, can ba al aqrabina, nan kuma aka ce wal aqrabina.
An gane ko? Can ba waliyata ma, anan kuma sai aka ce waliyata ma. Amma anan da can duk akwai masaki. Anan da can duk akwai ibnus sabil. A can akwai amilina alaiha, anan babu amilina alaiha. A can akwai wal mu'allafati qulubuhum, anan babu. A can akwai wa firriqabi, anan babu. A can akwai wal garimina, anan babu. Kaga ashe abubuwan guda biyu suna da bambanci. Can zakka ake nufi ta farilla, nan kuma kyauta ake nufi ta nafila. Balil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Ubangiji yace wa ma taf'alu min khairi, kuma ku sani duk abin da kuka aikata na alkhairi. Malai yace infaqun wa ghairu, ko ciyarwa ko wani ciyarwa. Salaka abin nan, sallah ce bayan kayi ta farilla sai kai ta nafila, to kayi infaki na alkhairi. Azumi ne bayan kayi na farilla sai kai na nafila, ya shiga wa ma tunfiqu min khairi. Duk wani abu da zaka yi doriya akan na farilla shi ake nufi da khair. An gane ko? Kamar yadda Allah ya faɗi haka a wajaje da dama, a dukkanin inda yake ambaton wata abu na farilla sai ce in kuma kuka yi na alkhairi, ma'ana na nafila kenan, to kuma babu laifi Allah zai karɓa. Fa inna Allah bihi alim. Kamar a wajen azumi a baya baya, Ubangiji subhanahu wataala ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sai ya ce faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah. Wanda ya kuma tadawu'i bayan na farilla, to shi ma ƙarin alheri ne. To anan ma wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk wani abu da za ku yi na kashe kuɗi dan aikin alheri, to fa inna Allaha bihi alim, Allah yana sani. Cewa yana sani, fa mujazin alaihi, zai yi sakamako akai. Malai yace walam yadhkur fiha sa'ilina, anan ba a ce wasa'ilina ba, war riqabi ba a ce ar-riqabu ba, kama fil ayati al-ukhra, kama yadda su kuma sun zo a wata ayata daban. Iktifa'an bi umumi qawlihi, saboda wadatuwa da gamamman faɗin sa, wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka kashe na kuɗi na alheri, fa inna Allaha, to haqiqa Allah bihi alimun, masani ne game da haka, zai saka. Ai fa innahu shamilun li kulli khairin, wannan ya ƙunshi dukkan wani alheri. Waqa'a fi ayi masrafin, wanda aka yi shi a kowace fuska daga cikin fuskokin alheri. Ma'ana kaga anan ba a faɗi ciyar da dabbobi ba. To shin ana nufin in an ciyar da dabbobi ba lada? Akwai. Ba a faɗi ciyar ba wa bishiyoyi ruwa ba, ana nufin babu lada? Akwai. Ba a faɗi taimakon gaji abin nan wanda ba musulmi ba, ana nufin in an taimaki wanda ba musulmi ba lada? Akwai. Manzo Allah ya ce fi kulli zi kabidin raqabatin sadaqa. Duk wani mai ɗanyar hanta in ka taimake shi, Allah zai biya ka ladan sadaka, ko musulmi ko kafiri ko mutum ko dabba. Shi yasa ma a wani hadisi yace dakalat imra'atun aljannata fi kalb aw kama qala alaihi salam. Manzo Allah yace wata mata karuwa daga cikin karuwan Banu Isra'ila ta shiga aljanna sakamakon kare. Dan a nuna maka taimakon kare ma zai iya kai ka aljanna. In taimakon kare zai iya kai ka aljanna, ana nufin cutar da shi ma zai iya kai ka me? Wuta. Duk abin da in ka aikata zaka iya samun lada, in kuma kai akasinsa zaka iya samun me? Zunubi. Azala yace ta je yawon karuwancinta ta dawo, sai ta zo gefen wata rijiya za ta wuce, sai ta ga wani kare ya fito da harshensa waje yana cin ƙasa mai danshi ta gefen rijiyar saboda tsananin kishirwa. Sai ta cire takalmin karuwancin da gyalen karuwancin, sai ta yi guga, sai ta jawo masa ruwa daga rijiyar, sai ta bashi ya sha. Sakamakon haka sai manzo Allah ya ce abu uku Allah ya mata: fa shakara Allahu laha wa ghafara laha wa adkhalaha aljanna. Sai da Allah ya yaba mata, ya gode mata, sannan ya sa ta aljanna akan taimakon kare. Haka da manzo Allah ya ce wata mata ta shiga wuta sakamakon kyanwa. Ita matar mutuniyar kirki ce mai yawan ibada, amma kawai ta kama kyanwa da sunan za ta yi kiwo, ta ɗaure ta a gida, bata ba ta abinci ba, bata sake ta ta je ta nema da kanta ba. Tana mutuwa Allah ya ce ku sa ta a wuta. Da haka mu gane hatta dabbobi akwai taimakon su a musulunci. Duk wani wanda zai zo ya mana wani kara ɗin yancin dabbobi, wawan banza, bai san mu a musulunci komai yana da haƙƙi ba. Inna Allah katabal ihsana ala kulli shay, komai an ce mu kyautatawa. Akwai mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sanadiyyar kuda Allah ya sa shi auta, kuda ya kashe, ba bisa haƙƙi ba, Allah ya sa shi wuta. Wani kuma ƙuda ya ƙi kashewa, shi aka kashe shi, Allah ya ce ku sa shi aljanna. Amma yau kai ka mai da rawukan mutane kamar na kudaje. Irin abin da zaka ga mutane suna yi a daji na rashin imani, na rashin tausayi, na kashe mutane bila adadin, ba gaira ba sabat, sai ka ɗauka Allah zai ƙyale ka. Allah yana kishin rawukan bayinsa. Daidai da ƙuda in ka taɓa masa ba da haƙƙi ba, ba zai ƙyale ka ba. Kai ba wai ka taɓa ba, ko shi mai ran ne ya taɓa, Allah baya ƙyale shi. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika ala Allahi yasira. Ko kai ne ka je ka jefa wa kanka da kanka wani abu ya kashe ka, sai Allah ya maka hisabi da kanka din, domin ran naka ba naka ba ne, aro ya baka. Ka je ka sa bom ya tashi da kai, ko ka je ka sha wata guba, ko ka mai da kanka dan shaye-shaye, kai ta shan ƙwayoyi, ka lalata jikinka, ka halaka kanka, wallahi Allah sai ya kama ka, Allah ba zai ƙyale ka ba. Da haka mu sani rawuka na Allah ne kuma yana kishin kayansa. In za mu iya taimakon mu taimaka, in ba za mu iya taimakawa ba, to kada a same mu muna cutar da wani mai rai. Da haka Ubangiji ya ce wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Malai ya ce wa yufhamu min as-sunnati, an fahimta daga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, annan nafqata alal walidaini al-faqiraini wajibatu. Lallai ciyar da iyaye guda biyu talakawa wajibi ne akan ɗansu wanda yake da iko. Wa kadhalika ala auladihi sigar, haka nan ƴaƴanka yara ƙanana dole kai zaka ciyar da su, allazina la mala lahum, wanda ba su da kuɗi, amma in suka girma suka yi kuɗin su, to sai su ciyar da kansu da kansu. Wa ma ada zalika, da abin da yake koma bayan haka, min jihatil qarabati, na sauran dangi makusanta, fa huwa khairun, shi kan wannan taimako ne, walaysa biwajibin, ba wajibi ba ne ba. An gane ko? Ba ana nuna min lokaci yayi, sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.